Sannan kuma an ƙirƙiro da wasu na zamani na ajiye albasa da kuma injimuka na sarrafa albasa, daga albasa ta koma gari, daga gari ta koma biskit, daga biskit ta koma chocolate, daga chocolate ta koma maɗi, daga maɗi ta koma kai har biredin albasa ana iya yi.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga tashar Amhari TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwanmu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, X, TikTok da sauran kafafen sadarwa. Ismail Bawa Mai Albasa, ɗaya daga cikin matasan da ke hada-hadar albasa a jihar Sokoto da ma ƙasar Najeriya ga baki ɗaya, wanda ya muna bayani akan sha'anin albasa da kuma irin yadda take samun karɓuwa da kuma ƙalubalen da take fuskanta a duniyar yau.
Shi noma albasa da kake ganin shi akwai riba ciki ba ma 'yar ƙarama ba. Shi yasa a koda yaushe muke kira ga al'umma cewa su shigo cikin lamarin domin akwai alfanu ciki ne, domin yana rage zaman banza ga 'yan uwanmu matasa. Ruwan sama dai su sun riga sun taho, ko ba haka ba? Illa dai ma abubuwan da ke faruwa a halin yanzu ba maganar ban ruwa ake yi ba. Ruwan a sun ɗanyi ɓanna a har gefen iraruwan da ake watsawa akan a dasa ita albasat. Gaskiya akwai wurare da dama inda ruwa suka hahaye albasoshin mutane da kuma iraruwan mutane. Don haka mu ruwa Allah ya kawo su, ba mu cewa sun yi ɓanna, tunda dai Allah ya riga ya kawo su. Amma dai gaskiya akwai waɗannan matsaloli na mutane sun shiga cikin wani hali na ruwan sun hahaye albasoshin mutane da kuma iraruwa. To ai Malam Nuhu, ita albasa duk inda babu ruwa ba za ta yi ba. So kaga maganar wata hanyar ruwa wadda za a yi cikin hadamu ba ita ba ce. Illa kawai mu abin da mun kafi so, shi babban gulbin da yake kawo ruwa ga ƙananan gurabe ya zan an yi mai wani yaso ko kuma an faɗaɗa shi, ko kuma su guraben an faɗaɗa su domin rage aukuwar ire-iren waɗannan abubuwan. Dama abin da ke kawo irin waɗannan abubuwan, shi babban gulbin da yake kawo ruwa a ƙananan gurabe, idan ya buɗe zai sako ruwa ba da hankali ba, ruwan za su zo sosai. To in sun zo sosai sai su ba ƙananan, ƙananan kuma in sun kasa ɗauka, kaga za su ba wurare. Kamar misali abin da nake so ima misali da shi, kamar ƙasar jihar Maiduguri, ai kaga ire-iren waɗannan abubuwan sun faru har ruwan suka samu hanyoyi, suka samu suka shigo cikin garuruwa. To mu dai muna ba mu fatan faruwar irin wannan abun a jihar Sokoto, sai dai muna kira ga ita gwamnati da ta duba yiwuwar faɗaɗa shi babban gurbin ko kuma yaso ne ko kuma faɗaɗa ƙananan gulaben domin su ɗauki waɗannan ruwan da shi babban gulbin yake turuwa. Abu ne wanda gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da kuma gwamnatin ƙananan hukumomi dole sai an yi haɗaka, wasu ƙungiyoyi na ƙasashen duniya da nan ƙasarmu Najeriya da jihar Sokoto.
To a halin yanzu duk da ana fuskantar ƙalubale, ya albasa take?
To halin yanzu dai albasa a jihar Sokoto suna ce. Sabuwar ta hito amma ba da yawa ba. Shi yasa yanzu ana sayar da ita a kasuwa. Nan jihar Sokoto za ka iya sayar da ita a 120,000, wani wuri da 25, wani wuri da 30. Ya danganta daga kyawunta. Ko mina na ka san akwai abin da za ka sai da tsada idan ka ga ya ma kyawu da huska. So a in tabbas Sokoto kuma ta zo wasu kasuwanni kamar kudancin Najeriya da arewacin Najeriya da ma hita ƙasashen waje, to sai abin da kasuwa ta yi, tana iya haura 150 da 60 da 70 a halin da ake ciki yanzu.
Kowane shiri za mu ce kila ko kanku kuna yi domin ganin an ƙara faɗaɗa hanyoyin da za a sarrafa albasa ba tare da in aka noma kila an samu wasu ƙalubale ba?
Ala kullu halin shi wannan shugaba namu na ƙasa, Comrade Aliyu Isa Mai ta samun Binji, kullum baya da abin da ya wuce kawo ci gaba a ƙasar Najeriya da jihar Sokoto baki ɗaya. A nashi yunƙuri akwai shirarruwan da ake yi na ganin An inganta wuraren ajiye albasa, sannan kuma an ƙirƙiro da wasu na zamani na ajiye albasa da kuma injimuka na sarrafa albasa, daga albasa ta koma gari, daga gari ta koma biskit, daga biskit ta koma chocolate, daga chocolate ta koma maɗi, daga maɗi ta koma kai har biredin albasa ana iya yi. Eh, akwai wuraren da aka ƙirƙiro waɗanda ba su fara aikin ba gaskiya, kuma kowane irin lokaci za su ci gaba da waɗannan ayyuka insha Allah. To, shawara da zan ba ƙaramin manomi har zuwa ga babban manomi. Ita albasa, duk shukan da ka sani a jihar Sokoto, babu shukan da take iya zama tattalin arzikin jihar Sokoto kamar albasa. Don ita muke nomawa so uku a shekara. Jihar Sokoto tun daga watan 1 har watan 12. Tun daga watan 1 har watan 12 ba za ka rasa albasa ba. Yanzu still maganar da nake da kai, albasar da ake ci yanzu tsawon kusan watan ta 8 zuwa 9 tana ma'ajiyan albasa, ita ce ake amfani da ita yanzu haka. So kaga ba ta karewa, kuma yanzu ga sabuwa za ta shigo. Shi yasa na ce ma tun daga watan 1 har watan 2 har watan 12 ba za mu rasa albasa ba a jihar Sokoto. Mu muke noman rani, mu koma mu yi noman yar damana, mu yi noman yar saran gero. To kirana ga manomi, ya fa sani cewa shi iri na albasa idan aka watsa shi ya hito, to babu inda za ka dasa albasa ka ɗauki sayan iri guda biyu ka sa wuri guda. A'a, guda guda za ka sa shi, guda guda za ka sa shi, kuma gudar ta za ta hito, ba ta hitowa da ƙarin wata uwa, ƙwara gudar take hitowa. Shi yasa ake muna kirari da albasa da shan talaka, guda ka shuka guda za ka cire. To don haka wani gori ko kuma guri da za ka sa ga abin da Allah zai yi nashi, Allah zai yi mahita abin, to kaga ba yi ba ne. Don haka idan ka yi ɗin sai ka bar mu Allah, ka ga abin da Allah zai iya yi. Hanyoyi, hanya dai guda ita ce ta hanya ta farko. Idan za ka yi hulɗa da ita ƙungiyar albasa, hanya ta farko ita ce ka zama mai rijista. Za ka zo ofis ka same mu, za mu yi maka rijista, mu baka ID card, ka zama shi kenan ka riga ka zama cikakken ɗan ƙungiya. Kuma kada a manta, ƙungiyar ta haɗa abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na ɗaya, ƙungiya ce ta manoma da kuma 'yan kasuwa da kuma masu sarrafa albasa ta ƙasa. Kaga duk wanda ya kasance akwai abin rawar da yake iya takawa cikin waɗannan abubuwan da na zayyana, to idan ya shigo ƙungiya za mu yi mishi rijista a ƙungiyanci insha Allah. 'Yan uwana matasa, ina jan hankalinmu a mu duƙufa wurin noma da kuma kasuwanci, domin duk abin nan da muka ɗauko wa shekara na cewa mun hi kowa talauci a Najeriya, ina ƙalubalantar wannan, saboda mu Allah ya albarkace mu da noman albasa wanda shi ne tattalin arzikin jihar Sokoto. Kamar idan ka duba a Jos, dole ka bar su da dankalin Turawa. A wannan Kaduna dole ka bar su da jinja. To mu ma duk Najeriya dole a bar mu da noman albasa, shine tattalin arzikinmu. Don haka mu duƙufa wurin wannan noman mu gani, insha Allah wannan kambin da muke ɗaukowa zai zama tarihi, kuma matasanmu za su samu ayyukan yi insha Allah. Saboda ita albasa da kake ganin ta, tun daga wurin cikonta, leburan da zai zuba ma ita cikin buhu sai ka bashi 500, wanda zai ɗauko ta ya hidda ita daga cikin inda aka cika ta ɗin nan sai ka bashi ₦1,000, wanda zai ɗauke ta ya jefa ta mota sai ka bashi 500, wanda zai ɗauka ta daga cikin mota ya jera cikin, daga bayan bodi ya jera ta cikin mota sai ka bashi 200. To kaga wuri ne wanda arziki akwai, kuma akwai dama ta kowane irin matashi na iya shigowa ciki.
Ismail Bawa mai albasa kenan, ɗaya daga cikin matasa masu hada-hadar albasa a jihar Sokoto, Arewa da ma ƙasar Najeriya da kuma wasu sassan Afirka.
Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake cewa ku ci gaba da sauraron dukkanin mu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, X, TikTok da sauran kafafen sadarwa. Amhar TV na godiya.